Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na 18. Cikin mamaki Hajiya ta ce, "A'a, ba ta yi aure ba." Hawaye ta fara sharewa ta ce, "Ai ya fasa tunda ya gano ciki gare ta." Hajiya ta girgiza kai ta ce, "To ki zo ki raka mu gidan ɗayar yarinyar take na ganta." Goggo ta ce, "Ayya, ai sun bar garin nan kwata-kwata, yanzu ma ban san inda suke ba." Alhaji ce, "To fa, mu kuma gashi ganin ta muka zo, ya sunanta ne?" Baki na rawa ta ce, "Safna." Suna cikin haka ne sai ga Ummi sun shigo da Jalal. Goggo ta zabura ta miƙe tana mai faɗin, "Yau na shiga uku, ƙaryata ta ƙare, don Allah ku rufa min asiri. Wallahi ban san inda Safna take ba." Nan da nan ta shiga ba su labari tana kuka. Bayan ta gama ne Hajiya ta ce, "Yanzu me ya ribar ki?" "Babu wallahi, kawai bakin kishi ne ya ɗebe ni har na aikata haka. Gashi na alhakinta na bibiya ta da yarana duk babu nagari." Kuka Goggo ta ci sosai, babu mai lallashinta. Hajiya faɗi take, "Ki gama kukan ki je ki nemo min jikata, dan ba yadda zan yi ba." Idon Goggo duk suka fito waje, kuka har da majina. Alhaji ne ya ma Alhaji umarni ya shigo da matarsa, don haka ya juya ya shigo da Safna. Safna na shigowa Goggo ta ƙara tsorata ta ce, "Dama kun san Safna ne? A ina kuka same ta?" Zuwa ta ta fara duba jikin Safna ta ce, "Ikon Allah, Safna ce haka kamar 'yar wani hamshaƙi. Ni ina nan cikin baƙin ciki da tashin hankali. Mutane na nuna ni suna ce min uwar karuwa, wasu su ce min uwar ɓarawo." Cikin kuka take maganar, "Ki yafe min Safna, na tuba, ba zan ƙara ba." Hajiya ta ce, "Ki ma ƙara mana, ina za ki ganta bare ki ƙara, ita da take ɗakin mijinta?" Cikin faɗa ta ce, "Ko kuma ku tashi mu tafi." Duk miƙewa suka yi suka fita. Safna ko tsayawa ta yi tana ƙoƙarin ɗaga Goggo, Hajiya ta zo ta ja ta. Lokacin da suka koma gidan Hajiya Magrib ta yi, don haka Alhaji yana sauke su Hajiya da su Safna suka wuce gida har Jalal ɗin. Jalal dai fushi yake da Safna sosai, don har suka rabu ba su yi magana ba. Suna sauke su Ummi masallaci suka wuce, sai da suka yi sallar isha suka dawo gida. Bayan sun ja girki ne Jalal ya miƙe ya ce, "Daddy, bari na je gida." Alhaji ya ce, "Me zaka je ka yi a gidan bayan matarka ma bata nan? Ka yi zaman ka a nan mana, ko ba haka ba Zaliha?" Ummi ta taɓe baki ta yi ta ce, "Alhaji, ni Jalal ya fi ƙarfi na." Alhaji ya ce, "Me kuma ya faru? Kai Jalal, dawo nan ka zauna." Jalal na zama Alhaji ya ce, "Me yake faruwa? Me ka mata?" Sunkuyar da kai ya ce, "Daddy, akan maganar Safna ne, yanzu kwata-kwata ta raina ni, rashin kunya take min. Kuma wai Ummi ta ce wai dole ni zan bata haƙuri. Daddy, ai ni ya kamata ta bawa haƙuri, amma ya za a yi kuma a ce ni zan bata haƙuri? Ai sai ta ji daɗi nan gaba ta ƙara yi min haka." Alhaji ya ce, "Zaliha, yaya haka? Haka ake hukunci ne ke kuma?" "Alhaji, ni fa ba wai bana son ganin Safna cikin ɓacin rai, don haka ni dai kawai ka je ya je ya bata haƙuri. Shine wannan ne da ba za ta mai rashin kunya ba? Ai ni ma gashi nan kana min rashin kunyar. Wallahi in har baka je ka rarrashi yarinyar nan ba, zaka ga abin da zan maka." Kallon Ummi ya ce, "To shikenan Ummi, na ji." A hanzarce ya bar wajen ya shiga ɗakin sa ya rufe. Alhaji ya bi Jalal da kallo ya ce, "Zaliha, ba fa haka ake yi ba. Kina nufin yanzu kin fi son ganin nashi ɓacin ran akan na Safna kenan?" "Alhaji, ai shi babba ne ko? Kuma cewa na yi yayi haƙuri ya bata haƙuri." Katse ta Alhaji ya ce, "Ai ko in dai haka zaki riƙa yi, baki ce su zauna lafiya ba, dan zaki sa mai tsanarta. Ai shi matsayin miji ne a wurinta. Ba zai so matarsa ta raina shi ba. Kuma ni na tabbata ta ɓata mai rai ne shi yasa ya fushi da ita, amma yana son matarsa, ba kuma wai dan Jalal ɗana ba ne ba na yabe shi ba. Dukkansu ‘'ya'yana ne kuma daidai gwargwado na san halin su." Haka Alhaji ya ta ma Ummi nasiha mai ratsa jiki. Zuwa can Ummi ta fara kuka, bakinta yana rawa ta ce, "Alhaji, akwai abin da yake damuna. Ina tunanin idan ka ji maganar zaka tsorata da ni, amma ya zama dole na faɗa don in nemi gafararka, amma don Allah ina neman wani alfarma, kar ka gaya wa kowa wannan maganar, don idan maganar nan ta fito lalle na ji kunya." Kuka ta ƙara yi, sai da ta waiga ko akwai wani da ke tahowa sannan ta ce, "Alhaji, gidan Jalal da ya ƙone." Alhaji bai bari Ummi ta ƙarasa maganar ta ba, ya ce, "Na san komai Zaliha. Ba ke da Madina kuka shirya komai ba? Ai tuni na sa an kama Madina da ƙaninta Duna. Sai da Madina ta kwashi sati 2 gurin 'yan sanda, shi kuma Duna har yanzu yana hannu." Kuka Ummi take sosai tana roƙon Alhaji ya gafarta mata, tana faɗin sharrin zuciya ne. Alhaji ya fara share mata hawaye ya ce, "Bar kuka Zaliha, ni tuni na yafe miki, komai ya wuce, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba." "Na gode Alhaji. Har ina tunanin in ka ji wannan maganar zaka sake ni, ashe dai kallo na kawai kake yi." Alhaji yaƙe ya ce, "Ai tun lokacin tarewar Jalal na san komai, dan lokacin na tsane ki, shi yasa ma da zan tafi ban miki sallama ba, dan gani nake zaki iya kisa." Washe gari ƙarfe 7:30 Jalal ya fito cikin shirin shi na zuwa ofis. Sallama ya wa Ummi ta amsa ba kamar yadda Jalal ya zata ba, sannan ya miƙe ya ce, "Zan tafi."
Waigowa sai ta ce, za ka biya gurin 'yan biyu ne sannan ka wuce ko? Jalal ya ce, a'a, sai na tashi ofis sai na tsaya a can. A'a Jalal, bai kamata ba, kai dai ka biya ko a tsatsaye ne ka gansu sai ka tafi. Kairat can, ga Kairat can ka tafi da ita, dama ta ce ta dame ni, dama bata ga 'yan biyu ba. Suna isa gidan Kairat ta fita a guje ta tashi ta shiga gidan. Lokacin Jalal ya shiga ya same ta tana riƙe da yaran sai faman jagwalgwala su take yi wai ita tana musu wasa. Sai da ya gaida Hajiya ya tambaye ya Anti Nusaiba bata zo ba. Hajiya ta ce tana nan tafe. Safina na zaune kusa da Hajiya ta ce, ina kwana? Kasa kasa ya amsa ya miƙe ya je gaban Kairat ya tsuguna ya sumbaci 'yan biyun ya miƙe ya ce, Hajiya na tafi. Safina ta miƙe ta bi bayan shi, yana fita daga falon ta riƙe shi. Jiyawa ya ce, Safina sake ni, karki yamutsa min kaya, anjima zan dawo. Ƙara shagwaɓar da kai ta yi tana buga ƙafa kamar yadda ƙananan yara ke yi tare da kuka a hankali. Murmushi Jalal ya sa hannu ya riƙo Safina ya ce, to ya isa, ya isa. Safina, me kike so? Cikin kuka ta ce, ba kai ba ne kake ta fushi da ni ko kallo na baka yi? Jalal ya ce, Safina kenan, ba ke kika ce na daina miki magana ba har kina min rashin kunya? To ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Jalal ya ji daɗi sosai. Shikenan Safina, ya wuce, shiga ciki, idan na dawo zan zo. Haka Safina ta ci gaba da zama a gidan Hajiya cikin kwanciyar hankali, kowa ƙoƙari yake ya ga ya faranta mata rai. Ana gobe suna su yara biyu suka iso gidan Hajiya ita da Mama Rahane. Washe gari aka yi suna na gani na faɗa. Alhaji da Ummi sun kashe kuɗi sosai. Jalal kuwa ya tara abokan shi sosai. Ita ko Safina dama ba wasu ƙawaye gare ta ba, don haka ba wasu mutane ta tara ba. Daga Safiya sai Halima su kaɗai ne a ɗakin, sai kuma ƙanwarta Aliya. Haka taro ya tashi lafiya, yaran suka ci sunan Ummi da Dadi, wato Yusuf da Zaliha. Washe gari suna sai ga Goggo da Salami suna yin sallama. Hajiya ta ce su fita mata daga gida. Kuka Goggo ta saka tana faɗin, Hajiya don Allah ki haƙuri, ki bari na nemi gafarar Safna. Safna tana ɗaki ita da Aliya suka fara je kukan Goggo. Fitowa ta yi da sauri, Goggo na ganin Safna ta ce, Safna, na zo neman gafarar ki ne, kar na mutu da wannan nauyin da don Allah ki yafe min. Ita ma Safna share hawaye ta yi sannan ta ce, Goggo ki tashi, ni dama na yafe miki, komai ya wuce. Kallon Salama ta yi ta ga cikinta har ya fara fitowa. Sai yamma suka tafi. Safna ta riƙo su har bakin gate ta ba su kuɗi masu yawa tare da cewa Goggo idan suna buƙatar wani abu su mata magana. Bayan shekaru 3, Jalal da Safna ne tafi a mota, Dadi da Ummi suna baya sai faman surutu suke. Safna ta ce, yaya wai ina zamu ne? Ya ce, yau gidan Ummi zamu, tunda ke baki cewa zaki ke sai dai gidan Mama Rabi, ko kunyar Ummi ba kya ji, sai dai ita idan ta ji in ta ji ganin ku sai ku zo. Kunya ce ta kama Safna ta ce, haka ba haka ba ne yaya, abin da yasa na fi son gidan Mama Rabi muna hira da Aliya. Hararanta Jalal yayi, ba wani ai Ummin ma tana janki da hira sai ki ta wani zillewa. Dadi ne ya leƙo da kanshi. Saitin Jalal ya ce, Abba ni gidan Baffa nake so, bana son gidan Ummi. Tsawa Jalal ya yi mishi tare da faɗin, Dadi in na sake jin ka ce baka son gidan Ummi sai na zane ka. Cikin murna Ummi ta ce, yauwa Abba ka mai bulala, ni ban da ni ina son gidan Ummi. Jalal ya ce, yauwa Ummi, ashe dai kin gane. Jalal ya juya ɓarar Safna ya ce, kin ga kin koya ma Dadi kin gidan Ummi ko? Safna shiru ta yi bata ce mai komai ba, domin ko yawu ne cike da bakinta. Da haka suka isa gida. Kairat ta fito da gudu ta riƙe hannun Ummi da Dadi suka shiga ciki. Sun sami Ummi da Alhaji a falo. Gudu Ummi karama ta sake hannun Kairat ta faɗa jikin Ummi. Dadi ma da gudun shi ya nufi gurin Alhaji. Cikin dariya Alhaji ya ce, wato kun raba kenan. Safna ce ta shigo, Jalal na binta a baya sai faɗa yake yi. Alhaji ya ce, na kula Jalal so yake zama mafaɗaci. Daga shigowa sai faɗa. Dadi wai yarinyar nan ne idan ba ta son ta min magana sai ta tara miyau a bakinta. Ummi ta ce, a'a Jalal, ba da gangan take ba, sai dai idan ciki gare ta. Cikin sauri Jalal ya ce, Ummi ai idan tana da ciki ba haka take yi ba, ba daddawa take ci ba. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Sannan Ummi ta ce, Jalal ai kowane ciki da kalarsa. To alhamdulillah, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labarin na Mijin Marainiya. Kar ku manta ku yi subscribing ku mana liking domin samun sabbin littattafanmu.